Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, ta sashe wadda muke kawo muku shirarwa na musamman. Kuma kamar kuka sani, a watan da ya gabata mun gabatar muku da shiri abin da ya shafi harkar lafiyar dabbobi da kuma lafiyar al'umma. Kuma a wannan sati ma za mu ɗora inda muka tsaya. Kamar da muka kawo muku wannan shirin, zai zanki zo muku lokaci bayan lokaci domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa akan abin da ya shafi shin menene lafiyar dabbobi. Mutane da yawa ba su damu da abin da lafiyar dabbobin suke ciki ba. Galibi an fi kula da lafiyar mutane, muddin kuma dabbobi ba su da lafiya to ba ku da lafiya. Tare da ƙwararren dakta kuma masani, Dakta Kaka'u Dalla Dalla, wanda za mu tattauna tare da shi. Lafiya da assalamu alaikum, muna barka da
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, ga al'adar wannan shiri, za mu so ka gabatar mana da kanka, daga bisani sai mu shiga a cikin maudu'in insha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko, kamar yadda shi mai gabatarwa ya fara gabatarwa, sunana Dr. Kakao Abdullahi Dalla Dalla, kuma ni ne mai magana da yawun baki na ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda lokacin wata guda da ya wuce mun yi wannan program wanda mun fara yin shimfiɗa, kuma yau ma gashi insha Allah za mu ci gaba da wannan program. Insha Allah za mu tashi daga inda muka kwana.
To dakta, za mu so a tambaya ta farko a cikin wannan maudu'i, duk da yake maudu'in mun san mai faɗi ne, na san dole ila a dunkule a taƙaice za a yi ba don kuma dan amfanin al'umma. Likita, za mu so mu san menene haɗarin cututtukan dabbobi masu yaɗuwa ga al'umma.
To, cututtukan dabbobi masu yaɗuwa zuwa ga al'umma suna da haɗarin gaske. Idan baka mance ba, ko idan al'umma ba su mance ba, program ɗinmu da muka yi na baya mun sanar cewa kashi 70 na cututtukan dabbobi ko cututtukan mutane, rashin lafiyoyin mutane, kashi 70 daga cikinsu daga dabbobi suke. Kaga kenan wannan ya ba da damar mutane su san cewa mafi yawan rashin lafiyoyin da suke yi daga dabbobi suke. So kuma akwai cututtuka waɗanda suke da haɗarin gaske daga dabbobi waɗanda suke tashi su je zuwa ga mutane, wanda haɗarinsu ya kai ga suna kisa. Akwai cututtukan da su kacokan ma ba su da magani. Idan dabba ta kamu, mutum ya je ya kamu da waɗannan cututtuka, to shi ma mutuwa zai yi saboda ba su da magani. Akwai waɗanda kuma suna da magani, amma kafin a gano cewa wannan rashin lafiya ai ta dabba ce, mutum ya wahala sosai, an kashe kuɗi sosai, kuma shi kanshi ya wahala, ya galabaita sosai. So kaga kenan suna da haɗarin gaske kuma suna da yawan gaske, wanda in za mu ɗauke su bayan ɗaya bayan ɗaya mu ce mu yi bayani akan su, maudu'i ne wanda zai iya ɗaukar mu lokaci sosai, lokaci mai tsawo, ba za mu iya covering nashi ba. Amma dai duk da haka ya kamata mu ɗan ɗauko masu muhimmanci daga cikinsu, mu ɗan yi ma al'umma bayani domin mu faɗakantar da su, su san su, kuma su san ya ake kamuwa da su, kuma su san haɗarin su. Ina ganin in ka bani dama sai in ɗan fara zakulo wasu daga cikinsu.
Na'am, bismillah.
Rashin lafiyoyi, musamman akwai abubuwan da ke kawo su both ga mutane da kuma dabbobi. Akwai abubuwan da ke kawo su. Wasu rashin lafiyoyin za ka samu ƙwayoyin cututtuka ne. Wato in muka ce ƙwayoyin cututtuka, muna nufin bacteria, muna nufin virus, muna nufin parasites da kuma fungi. Wannan su ne ƙwayoyin cututtuka wayanda dabbobi suke shiga cikin dabbobi su kamu da rashin lafiya, kuma suna suke shiga cikin mutane, mutane su kamu da rashin lafiya. So mu gefen dabbobi ne, amma dalilin da yasa muke da interest da mutane saboda cututtukan na dabbobi ne ke shiga cikin mutane. So daga cikin cututtuka wayanda suke haɗarin gaske wayanda mutane ke iya kamuwa da su daga dabbobi, ta farko wadda zan fara magana a kanta, wadda muna fama da ita sosai halin da ake ciki yanzu, in muna asibitin dabbobi za ka samu babu wata rana Allah wadda ba a kai muna mutum wanda Ya samu wannan matsala, wato rashin lafiya ta rabies, wato cizon mahaukacin kare. Idan mahaukacin kare ya ciji mutum, to shi ma mutumin nan zai kamu da wannan rashin lafiya ta hauka, wanda daga baya kuma mutum zai zo ya mutu. To wannan tana da haɗarin gaske. Rabies wata cuta ce wadda ƙwayar cuta ta virus ke kawowa, wato Lyssavirus, muna kiran shi Lyssavirus, wanda rabies virus a suna ne, amma gidan rabies virus ɗin ƙarƙashin Lyssavirus yake, kuma a family Rhabdoviridae, wanda virus ne. Idan wannan ƙwayar cuta ta shiga cikin kare, so kare zai kamu da wannan rashin lafiya. Babu lokaci balle mu tsaya mu yi bayani har pathogenesis da duk wasu abubuwa da ke faruwa, amma yanzu in brief za mu yi saboda muna son mu ɗauki wasu cututtukan. Idan kare ya kamu da wannan rashin lafiya, so shine za ka ga kare ya fara nuna alamun hauka, wanda shi yasa ake ce cutar mahaukacin kare, sai ka ji ana cewa mahaukacin kare. Kuma ita ƙwayar cutar, dalilin da yasa za ka ga kare yana nuna alamun hauka ɗin nan, ita ƙwayar cutar babu inda take zuwa ta zauna sai cikin ƙwaƙwalwa, wani wuri da ake kira hippocampus a cikin ƙwaƙwalwa. Can ƙwayar ke zuwa. Idan ta shiga cikin jikin kare, to can take zuwa. Don haka duk wani abu wanda an ka ce maka ya taɓa ƙwaƙwalwa, ka san kenan za a samu taɓin hankali, za a samu hauka. So idan kare ya fara wannan nuna wa'annan alamun na hauka, sai ka ga ya je yana ta gudu cikin gari, duk inda ya samu zai yi cizo. Idan icce ya tara gaba nai, zai cije shi. Idan wani object ya tara gaba nai, zai cije shi. Ko iska ya gita, zai yi haushi yana son ya cije shi. Don haka da mutum da dabba da komai da komai, duk wanda ya tari gaba nai cizo ne zai. So kuma ƙwayar cutar a yawun kare take. So idan ya ciji mutum, kaga yawu za su taɓa wurin da aka yi cizon. Don haka ƙwayar cutar ta shiga kenan. Don haka za ta tsaya nan ta ta haihuwa, ta ta yaɗuwa, ta ta yaɗuwa, ta ta yaɗuwa. Bayan ta ƙara yaɗuwa, za ta tashi ta je cikin ƙwaƙwalwan mutum. In ta shiga cikin ƙwaƙwalwan mutum, shi ma bayan wani lokaci akwai da muke ce abin da muke cewa incubation period. Bayan ƙwayar cutar ta kai lokacin da ya kamata ta fara nuna alamun rashin lafiya, sai ka ga mutum shi ma ya fara nuna alamun rashin lafiyoyi na hauka. Za ka ga mutum ne amma gashi yana wani abu kamar haushin kare. Za ka ga mutum ne amma bai iya tsayawa waje guda, yana ta hizge-hizge, yana ta haushi, yana ta saboda zafi da raɗaɗi da yake da Za ka ga mutum ne amma baya son kallon ruwa.
yake shi. Ruwa.
Idan ya ga ruwa, tsoronsa yake ji, ana kiran shi hydrophobia. Za ka ga mutum ne amma baya son ganin haske. Mutum ne amma baya son jin wani ƙara, sound kaɗan. Idan ya abun nan, za ka ga mutum yana hizge-hizge. To kaga alamun hauka kenan. Kuma duk wannan wahalar da mutum zai yi daga baya, wannan cuta kuma ba magani gare ta ba, zai zo ya mutu ne. To kaga kenan tana da haɗari. To shi yasa yana da muhimmanci sosai waɗanda suke ajiye kare su san da wannan cuta. Akwai yadda ake kuranyi ko kuma ake magance wannan rashin lafiya. Magani guda ne, shine a yi rigakafi. Duk wanda yake ajiye kare ya kamata ya san da haƙƙin shi ne ya yi karen shi rigakafi duk shekara. Rigakafi, bature na cewa "Prevention is better than cure." Idan ka yi ma karenka rigakafi, to ka kare shi da kamuwa da wannan cuta, kuma ka kare al'umma gaba ɗaya. Idan ba ka yi ba, ya ci ya kamu da wannan rashin lafiya, ya je ya ciji mutane, mutane suka zo suka mutu, kaga alhaki yana a kanka. So idan mutum ba a fata kare ya cije shi, wani mataki ya kamata ya ɗauka? Duk lokacin da kare ya cije mutum, akwai mataki da ake ɗauka wanda muke ce ma first aid, wato taimakon farko ko? Yes. So duk inda karen ya yi cizo, abu na farko da mutum zai fara yi shine ya samu ruwa da sabulu, running water, in akwai famfo wato tap, ya je ya kare wurin da karen ya cije shi, ya sa sabulu, wanda sabulu na wanka in akwai shi, ko sabulun wanki, ya sa shi ya kare wajen, yana zubo ruwa yana wankewa sosai.
Amfanin yin haka shine, ka san na ce ƙwayar cutar tana cikin yawun kare. So don haka duk lokacin da kare ya yi cizo, yawon za su taɓi wurin da kare ya yi cizo.
Sosai.
Don haka kaga wurin yana ɗauke da ƙwayoyukan cutar. In mutum ya wanke wurin da sabulu da ruwa, akwai abin da muke kira viral load, wato loading virus ɗin zai rage. In ka ci sa'a, mutum yana iya wanke kusan kashi 80 ko kashi 60 ko kashi 50 na virus ɗin. Kaga an rage loading shi. To daga nan kuma sai ya gaggauta zuwa asibiti, wanda a can asibiti ne za a rubuta mai rigakafin da ya kamata ya yi. Akwai rigakafi wadda muke kira post exposure vaccine, ka gane ko? Ko kuma post exposure prophylaxis, wato lokacin da karen ya yi cizo, mutum ya riga ya zamo exposed, saboda ba mu da tabbaci cewa wannan karen mahaukacin kare ne ko ba mahaukacin kare ba ce. To abu guda shine a yi mai wannan rigakafin. Matsalar da ke akwai shine rigakafin tsada gare ta, tana da tsada sosai, saboda duk wanda kare ya ci za a kalla a yi mai wannan rigakafin ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar. So kuma duk ƙwaya guda 15,000 take.
15.
Kaga ko tana da tsada.
Sosai ko.
To duk lokacin da kare ya ciji mutum, bayan an wanke sai a gaggauta zuwa a siyo wannan rigakafin. Za a yi ta ranar da karen ya yi cizo, sai a yi ta bayan kwana 3, sannan sai a yi bayan sati guda, sai a yi bayan sati 2, sannan sai a yi bayan kwana 21, wato sati 3. Haka ake yin ita rigakafin. So wannan kina a taƙaice game da ita wannan rashin lafiya ta cizon mahaukacin kare. Sai cuta ta gaba wadda ita ma tana da haɗarin gaske, ita ce tuberculosis, wato tarin fuka.
Wanga irin mutane?
Wanga na mutane. Shi ma mafi yawa daga dabbobi ake ɗaukar shi, mafi yawa ta hanyar cin naman dabba wadda take da wannan rashin lafiya ta tarin fuka, ko kuma a sha nononta, ko kuma a yi mu'amala da dabbat. To ana ɗaukar wannan rashin lafiya ta tarin fuka, wato tuberculosis, lokacin da aka yanka dabba, shanuwa ko rago ko akuya wadda take da wannan rashin lafiya ta tuberculosis, kuma aka je aka ci naman, to mutum zai kamu da wannan rashin lafiya. Shi yasa a mahauta, wato abatuwa, akwai likitocin dabbobi waɗanda gwamnati ta aji, wanda su aikinsu shine duk lokacin da aka yanka dabba za su duba naman nan, su duba irin waɗannan rashin lafiyoyin waɗanda ake iya ɗauka daga jikin dabbobi ko naman dabbobi mutane su kamu da su. To duk naman da ke da wannan matsala, sai likitocin dabbobi su ware shi gehe, a hana mutane su ɗauke shi. So amma matsalar da annan shine mafi yawan naman da mutane ke ci ba daga abatuwa yake.
Ba daga abatuwa ba.
To kaga kenan mutane ba su san da naman da suke ci ba.
Kawai dai suna.
Amma naman da ke fitowa daga abatuwa, shi wannan muna da tabbacin cewa insha Allah kashi 95% cewa wannan naman tsarkakakke ne. Saboda likitocin da a can ba za su yadda su yi fasin naman da ke da haɗari ga mutane ba su ci. Shi yasa wannan yana da muhimmanci gwamnati ta ɗauki mataki sosai. Duk wurin da ake yankan dabbobi, ko dai a kai likitocin dabbobi wajen ya zamo su aje su riƙa kula da nama, ko kuma a hana yankan dabbobi waje a riƙa kai shi abatuwa, saboda haɗarin da ke ga wannan. So shi naman da ke da wannan cutar ta TB kusan ba kowa ke gane shi ba sai likita. Da haka ita wannan rashin lafiya ta tarin fuka, kawai shawarar da zamu bayar ita ce mutane ya zamo su yi ƙoƙari su riƙa yanka a abatuwa, ko kuma duk lokacin da aka yanka dabba aka ga huhunta yana da wasu 'yan ƙuraje-ƙuraje, ko aka ga huhunta ya canja kala daga asalin kalar shi, ko ya canja ya nuna wasu alamomi waɗanda ba a san su ba, to wannan huhun akwai yiwuwar cewa yana iya kasancewa yana da wannan matsala ta tarin fuka. In kuma kana da access da wani ƙwararren likita na dabbobi, sai ka nemi shawara waje ne, ko kuma ka ɗauka ka kai mai ya duba maka zai ya tabbatar maka da cewa wannan naman lafiyayye ne ko ba lafiyayye ba ne. Wannan kenan gefen matsalar tarin fuka. Ba sai na faɗi haɗarin shi ba, mafi yawan mutane sun san matsalar tarin fuka.
Yana kashi shi ma, yana kashi sosai. Kuma ko treatment ne, in ma an yi treating ɗin shi, daɗewa ake ana treatment ɗin shi. Zaka ga ana iya yin wata 6 ana treating ɗin shi. So kaga yana da haɗarin gaske.
Yana da haɗari sosai.
Sai abu na gaba, akwai wata rashin lafiya, ita ma ta dabbobi ce, wadda muke kira brucellosis. Brucellosis rashin lafiya ce ta shanu da awaki da tumaki, wanda rashin lafiya ce ita ma mai haɗarin gaske. Wannan ya kai ni in yi magana ga iyayenmu mata. Sai ka ji ana ta fama da matsalar zubewar ciki, zubewar ciki, zubewar ciki. Haka kawai ba a san dalili ba sai a ga ciki ya zube.
Na dabbobi ko
Na mutane. Kawai sai ka ga matarka ba dalili, kawai sai ta waye gari cikin ta ya zube. Ba a san dalili ba, ita dai bata sha magani ba, ba a yi mata wata allura ba, bata ci wani abu ba, kawai cikin ta ya zube. Sai akwai dabbobi cikin gidan, yau ka san dalili. Wannan rashin lafiya ta brucellosis tana zubar da ciki ga dabbobi da kuma mutane.
Mutane.
Ita ma ƙwayar bacteria ce ke kawo ta. Tana da haɗarin gaske. Na farko, tana idan mutane suka kamu da ita, kuma yadda mutane ke kamuwa da ita shine ta hanyar cin nama na dabba mai wannan cuta ko ta hanyar taɓa wasu tissues ko wasu ruwa wanda ke fitowa daga dabban nan da ke da wannan cuta, ko kuma ta hanyar taɓa wasu kaya wanda suke wurin dabba mai wannan cuta. So da zarar mutum ko mace ta taɓi dabba ko ta ci naman dabba ko ya ci naman dabba mai wannan cuta ta brucellosis, so zai kamu da wannan cuta. Na farko za ka ga mutum ya kamu da rashin lafiya ta zazzaɓi da ciwon kai da ciwon jiki da ciwon baya, kuma ba malaria ba ce. Shi yasa presentation da muka yi baya, in baka mance ba, na yi magana akan, na dan fara magana akan wannan cuta. Za ka ga mutum bai da lafiya, ya je asibiti, an ba shi anti malaria ya sha, bai warke ba. A ba shi maganin typhoid ya sha, bai warke ba. A yi a yi, bai warke ba. Har a ce ya koma gida, ba a san me ke damun shi ba. While wannan cuta ce ta brucellosis, saboda alamomin wannan cutar suna kama da alamomin malaria: zazzaɓi, ciwon kai, ciwon jiki, ciwon baya, ko ina na jiki ya riƙa ciwo, yana da daka ya daka ya kasan dai kana malaria. So haka alamomin wannan cuta suke. Kuma in dai ba maganin ta an ka sha ba, to ba za a samu sauƙi ba. So kaga kenan akwai abun nan. To bayan wannan alamomin kuma, daga baya kuma in mace na da ciki, cikin nan zai zube. Kuma wannan ƙwayar cuta tana zubar da ciki kowane mataki yake, ko ciki yana first trimester, ko ciki yana second trimester, ko ciki na third trimester, tana zubar da shi. Kaga tana da haɗari. Bayan nan, wannan ƙwayar cuta kuma tana kashe ƙwayoyin halittar mutum ko mace. Kaga mutum da an san shi lafiya lau, yana haihuwa, ko mace an san ta da lafiya lau tana ɗaukar ciki, amma daga baya sai a zo mutum ƙwayoyin halitta ta na maniyyi ne sun mutu. Ƙwayoyin halittar mace na maniyyinta sun zo sun mutu, ɗaya ƙwayanta sun zo sun mutu, saboda wannan ƙwayar cutar ta kashe su. Wato abin da muke kira infertility. Wannan cutar tana kawo infertility ga mutane, both maza da mata. Kaga ba sai an faɗi haɗarin wannan cuta ba kenan. Tana da haɗarin gaske ita ma. Tana da haɗarin gaske. Da haka ya kamata mutane su ankara da wannan cuta. Ya ake gane wannan cuta ga dabbobi? Yawanci wannan cuta contagious ce. Akwai abin da muke cewa contagious, wato cuta ce wadda take da saurin yaɗuwa ga dabbobi. Idan dabba guda ta kamu da wannan cuta, to garke gaba ɗaya zai kamu. Kuma in garken gaba ɗaya akwai mata misali ciki, wanda mata gaba ɗaya duk suna da ciki, to gaba ɗaya matan cikin su zai zube. Don haka duk lokacin da kaga kana kiwon dabbobi ya zamo cikin suna yawan zubewa, da sun ɗauki ciki, ciki ya zube, so wannan cutar ce kake dealing da ita. Kuma kai ma ka yi hankali da kanka, domin za ka iya ɗaukar wannan cuta. Ka gane ko? Kaga wannan cutar tana da haɗarin gaske.
Sosai.
Tana da haɗarin gaske. Ana ɗaukar ta even by direct contact, ko contact ka je ka yi direct contact da dabbobi, za ka ɗauke ta. Misali, yanzu kana da dabbobi, matarka ita ke ba su abinci. In ta je ba su abincin nan ko ta je share wurin su, za ta ɗauki wannan cuta. Shi yasa yana da kyau mutane su sani, idan suna kiwon dabbobi, idan matansu suna da ciki, to su ɗan nisanta wato kusancin dabbobinsu da matansu, saboda mafi yawan cases da ake fama da su na zubewar ciki, to cututtukan dabbobi ke kawo shi. Mutane ba su sani.
Amma likita, idan ya kasance kila dabbobin ko kuma dabbat ana tabbacin tana da lafiya, babu wani koko ne ko lokaci ita dabba ai ba ko lokaci take Yawwa.
Ba kowane lokaci ba, eh.
Misali, an tabbatar da ita wannan dabba tana cikin ƙoshin lafiya, kila tana da wani ɗan jami'in lafiya ko likita ke dubawa, to shi wannan ba laifi ba?
Wannan ba laifi ba ne. Dabbar da ba a da tabbacin lafiyarta, to a yi ƙoƙari a ga an nisanta mata masu ciki da ita.
Na gane.
Akwai cututtuka da dama wanda ke zubar da ciki ga mata.
To Kafin ka ci gaba, likita, ni ce kasancewar su dabbobi mutane na mu'amala da su, kuma zan iya cewa a wayannan ƙasashen namu wayanda ba su da ci gaba, kusan za mu iya ce kusan da dabbobi don muke mu'amala.
Akwai su da dama.
Saɓanin irin ƙasashen da suka ci gaba, wurin dabbobi daban yake. Amma za ga gidajenmu da kila akurki da ni za ga babu distance da sauransu. To irin wannan, idan mutum ya kasance yana kiwo irin wannan, wani irin hanyoyi ya dace ya bi na ya yi protecting kan shi da wayannan matsaloli? Saboda na ji da ka ambata irin matsalolin da ake fuskanta, saboda rayuwarmu tana fuskantar ƙalubale, wasu da yawa ba su san yadda wannan ba. Zaka ga kowa mu'amala yake yi da dabbobi, mu yanka su mu ci, a yi abubuwa dai. Zaka ga babu wani ma ba zai iya kai ma dabba a asibiti ba sai kila an ga ta kai unconscious, daga bisani a kai ta. A kwanakin baya ma akwai lokacin da kai wani posting ne a fejin ka na Facebook na an kai musa asibiti, ana mutane da yawa suna ta mamaki, a ashe ana iya kai dabba a asibiti a sa mata drip da sauransu. A nan jihar mu ko kuma a nan yankin mu mu saba ganin irin wayannan abubuwan ba. Wani ba zai iya ma kwantar da dabbar shi a asibiti ba, ganin zai yi ma kila ɓata lokaci. Wani kira za ka yi ka cokan a haɗe da bisani ka sai ka ci gaba?
Ok, kamar yadda ka ce, wasu ɗan hanyoyi ne ya kamata mu bi domin kare kanmu daga waɗannan cututtuka. Akwai hanyoyi da dama wayanda ya kamata mutane su riƙa bi na kula da lafiyarsu kuma su kare kansu daga ɗaukar wayannan cututtuka masu haɗarin gaske ga lafiyar mutane. Na farko, akwai cikin wayannan cututtukan akwai wayanda ana musu rigakafi, wato ana musu allurar rigakafi. To duk wata cuta wadda ake ma allurar rigakafi, ya kamata tun farko ma dai in za ka yi kiwon dabbobi ya zamo ka nemi shawarar masana, kuma masanan su ne likitocin dabbobi. Ya zama duk lokacin da za ka yi kiwon dabbobi ka samu wani likitan dabbobi ya ɗora ka akan hanyar da za ka bi. Shi zai ɗaura maka, zai baka shawara. Duk wata cuta wadda take da haɗari wadda ana mata rigakafi, zai ce to kai rigakafin kaza da kaza da kaza. Kuma wallahi rigakafin ba tsada gare su ba.
Ba tsare gare
Ba tsada gare su, kawai rashin sani, rashin sani. Da haka duk wanda ake ma rigakafi sai a mata rigakafi. Likitan zai ɗora ka akan yadda ma za ka riƙa ba su abinci, yadda za ka riƙa ba su ruwa, yadda za a riƙa kula da tsaftar wajen, wato muna kiran shi biosecurity. In ne mutum yana kiwon dabbobi ya tsare wa'in abubuwan guda biyu, to insha Allah ya tsare dabbobi ne da kuma kai ne daga kamuwa da wa'annan cututtukan. Na farko rigakafi, na biyu biosecurity, wato kula da tsafta ta wurin da Dabbobin yake.
wurin dabbobi. Ya zama to wurin ba a barin shi da da kashi, ba a
Ba a barin shi sosai, saboda wayannan ƙwayukan cutan dama ƙazanta ke abin nan ɗinsu mafi yawa. Da haka inda ana kula da tsafta, ana kula da yadda ake rigakafi, to shikenan. Na biyu, ko in ce na uku, shine ya zamo duk lokacin da mutum ya siyo dabba daga kasuwa ko ya siyo dabba daga wani wuri, kar ya ɗauko dabban nan ya kai ta cikin dabbobi ne. Akwai abu da muke kira da isolation da kuma quarantine. Wato isolation shine dabbar da ke cikin kana kiwon dabbobi yanzu sai ya zamo dabba guda ba ta da lafiya, ta kamu da rashin lafiya, to sai ka yi sauri ka yi isolating nata, ka kai ta gefe a yi treating ɗinta sai ta warke, sannan a maida ita ciki, saboda kada ta yi saurin yaɗa ma sauran dabbobi. Na biyu, quarantine kuma, duk lokacin da ka siyo dabba, to kar ka kai ta cikin dabbobinka na gida.
Ka aje ta gefe, ka yi monitoring nata akalla sati 2, ka bata magungunan da zaka bata. Bayan sati 2 akalla sai ka ɗauke ta ka sa ta ciki, saboda in tana da wata cuta daga can wurin da take, to kar ka ɗauko ta ka sa ta cikin sauran dabbobin su kamu. Wannan sai ya tuna min da wani client nawa kwanakin baya, yana kiwon raguna, Sudanese raguna ne, 'yan Sudan, tsada gare su sosai, suna da girma. Ina ga yana da rago ya kai 'yan Sudan kawai, banda sauran na gida, rago 'yan Sudan kawai zai kai rago 50 da wani abu. Kawai wata rana sai ya je Nijar ya siyo wani rago, bai shawarce ni ba, bai faɗa min ba, kawai ya je ya siyo wani rago daga Nijar, ya burge shi kila, sai ya zo ya sa shi cikin sauran raguna. Unfortunately for him, wannan ragon da ya siyo bai da lafiya, kuma rashin lafiya mai haɗari. Ya zo ya saci, lokaci kaɗan raguna na 'yan Sudan ɗin nan sun ka kamu da rashin lafiya, sai mutuwa suke yi, sai mutuwa suke yi. Yana kira na yana gaya min, nace ka siyo wani rago ka sa shi ciki? Ya ce wallahi likita, na san wani rago daga Nijar na sa shi. Nace to shine dalili. Kafin mu shawo kan wannan rashin lafiyar an yi hasarar gaske, wanda duk rago guda akalla zaka samu sai ya kai 700,000, naira 700,000. Ba irin wannan ragunan namu ba.
Irin na Sudan.
Haka suka zo suna ta mutuwa, kuma abin da ya kama sun yana kamuwa da mutane. Ina ganin cikin almajiran da ke kulan mai da raguna akwai almajiri guda biyu wanda shi ma ya kamu da wannan rashin lafiyar seriously, sai da aka kai shi asibiti. Da haka mutane su sani, ba a siyo rago ko ba a siyo dabba daga kasuwa a zo a sa ta cikin dabbobin da a gida, sai an yi quarantine nata, wato sai an aje ta gefe, an tabbatar da bata da wata matsala, sannan sai a ɗauke ta a sa ta cikin saura. Mu duk lokacin da kake kiwo, duk lokacin da ka ga dabba guda ta kamu da rashin lafiya, to yi sauri ka cire ta ka ware ta gefe. Bayan an yi treating ɗinta, in ta warke sai a maida ita, in kuma ta mutu kaga abun yayi limiting ga gare ta kawai.
Saɓanin To likita, ni ce kamar misali yanzu mutum yana kiwo, akwai wasu irin magunguna, kawai dai dabba na san lafiya lau take, amma ba saboda kula, abin nan da kuke ce ma prevention is better than cure.
Eh, abun nan ɗin saura.
Akwai wasu irin allurori da wasu abubuwa da ya dace a yi kawai haka ko dai kawai sai in wata matsala ta faru?
A ai akwai abin da muke ce ma prophylaxis da kuma deworming. Duk wani mai kiwo ya kamata a ce lokaci bayan lokaci yana applying wayannan abubuwan. Prophylaxis wato za ka bayar da magani ne saboda idan ma akwai wata cuta cikin dabba wadda tasirinta bai kai abin da zai sa a gani ba har a gano dabba ba ta da lafiya ko kuma har ya kwantar da dabbar da sauransu, amma can ciki yana ɗan rage mata kuzari, yana rage mata cin abinci, yana rage mata ƙarfi da sauransu. So akwai prophylaxis wanda ke improving wato girman su da yanayin su da dai duk sauran abun da ya kamata a ce an gani ga dabba. Ka gane ko? Akwai lokaci bayan lokaci wanda akwai maganin da ya kamata a ce ana bayarwa, wanda amma da shawarar likita. Shi likitan ya san yana iya tsara maka ya ce lokaci bayan lokaci ya kamata a yi ba dabbobinka prophylaxis kuma a yi deworming nasu. Akwai abin da muke ce ma wato strategic dosing, wato za ka yi deworming dabbobinka kafin damana da kuma cikin damana kuma immediately bayan damana, wanda shi kuma wannan tsutsotsin ciki ne. Za ka samu dabbobi suna da tsutsotsin ciki wanda lokacin in suka ci haki suna cin kwan wannan na wannan tsutsa, in ya shiga cikin cikin su kwan zai kyankyashe ya koma tsutsa, tsutsotsin kuma za su ci gaba da cin abincin da dabbobi ke ci. Kaga za a samu matsala kenan, sai kaga kana ta kiwon dabba, dabba ba ta girma, kana ta kiwon dabba ba ta girma, while tsutsa ce a can tana abun nan. To in dai kana contacting likita, shi likita duk ya san yadda zai riƙa tsara maka wa'annan abubuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tare da likitan dabbobi kuma mai magana da yawun likitan dabbobi na jihar Zamfara, Dr. Kaka'u Dalla Dalla. Dan kai ɗe, kasancewar ka masani kuma mun yi maganganu akan wayannan cutuna da suke yaɗuwa, kamar da kace kashi kusan 70 na cutunan dabbobi kusan al'umma ne suke yaɗuwa da su.
So da yawa zaka ga mutane sun kwashe cutuna, ƙarshe a ta magani ma ƙila ba a san ina aka kwashe su ba. Za mu iya cewa kayi maganganu akan yadda mutum zai sau dabba, yadda zai kula da ita da kuma irin shawarwari. So da yawa zaka ga mutanen mu a nan ƙasashen da ci gaban, ma'ana irin undevelopment country haka. Za mu iya cewa a ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda faɗi a can baya, zaka ga su kansu dabbobi ko daga sallah zaka ga wurin su daban ake yanka su. Yau ko a Saudiya zaka ga masu irin hadaya da sauransu, mutum bai maganin dabba shi an yanka kuma an heɗe, iyaka ma nama kawai za a bashi. Za mu iya cewa ba mu sani ba, a wannan gwamnati ta mai daraja gwamnati His Excellency da tara da dare, shin akwai wani tanadi ko kuma a matsayin ku likitocin dabbobi, shin kuna da kayan aikin da za ku iya gabatar ma jihar Zamfara ko kuma garin Gusau ya kasance duk wata cuta ko wani abu da aka kawo na zamani, ko dai akwai wani abu wanda ake tunanin nan gaba za a yi?
So, wannan tambaya da kai tana da muhimmanci sosai. Wannan gwamnati ta mai girma Dauda, kamar yadda kowa ya sani, ana kiranta gwamnatin rescue, wato gwamnatin ceto. Kuma cetonta bai tsaya waje guda ba, cetonta ya kai kusan kowace sector. Ta taɓo gefen ilimi, ta taɓo gefen lafiya, ta taɓo gefen noma, ta taɓo gefen tsaro, ko ina ta taɓo. So kuma mu ma gefen mu na wato lafiyar dabbobi, wannan gwamnati ta kawo gare shi, wanda ina tabbatar maka abubuwan da wannan gwamnati take da ƙudurin yi gefen lafiyar dabbobi, to ba a taɓa samun wata gwamnati wadda ta yi attempting yin ko da rabin shi ba ne. Halin da ake ciki, gwamna yanzu haka yana nan yana ƙoƙarin gyara albashin likitocin dabbobi, wanda kowane lokaci muna tsammanin, kowane lokaci muna da tabbacin cewa gwamna zai gyara albashin likitocin dabbobi ya zamo daidai yake, ya zamo duk Najeriya ma babu wata jiha wadda ke biyan likitocin dabbobi kamar jihar Zamfara. Kai, albashin likitocin dabbobi ma ga tsarin da mai girma gwamna ya yi, ya zamo ko federal gwamnati ba ta biyan yadda gwamna ke biya. Kaga wannan abun ci gaba ne. Na biyu, na yi bayani kwanan baya, yanzu haka gwamna yana nan yana son ya gina wato abatuwa wadda duk Najeriya Lagos ɗaya adda irinta. Duk Najeriya Lagos kawai adda irinta, international standard.
Na gane.
Wadda duk duniya za a iya alfahari da ita a nan cikin garin Gusau, inda za a tabbatar da duk wani wato wanda zai yanka dabbobi ya siyan ma al'umma su ci, to za a yi dokar da dole sai ya kai shi can abatuwa, wato an yanka naman nan, likitoci sun tabbatar da naman nan lahiyayye ne. Kai, sai ma an ɗibi nama an kai shi lab an yi gwaji in wannan naman bai da wani da abu da muke kira drug residue, wato an tabbatar babu wasu ma residues na ƙwayoyin magunguna wanda mutane za su je su ci, wanda wannan maganin ya zo ya laƙe ga jikinsu har a samu resistance, wanda ba ko ina adda irin wannan abatuwa ba. To ita ce gwamnati yake so ya yi nan Gusau, kuma ya tabbatar da cewa kowa zai kai dabba shi can a yanka ta. Bayan nan sauran local government kuma yana nan yana shirin gina musu su ma abatuwa, abatuwa da su ma ba Gusau kawai ba, ya zama kowace local government kake, dole dai naman da zaka ci ya zama tsaftatacce ne, lahiyayye ne. Kaga in mai girma gwamna yayi haka, so muna iya cewa ya rage ma likitocin dabbobi aiki, kuma ya rage ma likitocin mutane aiki, saboda kamar yadda nace, cututtukan na mutane ai daga dabbobi suke. So in yayi haka, kaga ya rage mana aiki. Mu sai mu ji da kawai kula da lafiya ta dabbobi, rashin lafiyoyin su, irin conventional rashin lafiyoyi waɗanda mutane ba su kamuwa da su da kuma sauransu waɗanda ba ta hanyar cin nama ake kamuwa da su ba. Bayan nan yanzu haka yana nan yana son ya gina standard asibitota nan garin Gusau, standard asibiti wadda in ka je za ka ga ana operating cikinta kamar yadda ake yi asibitotan mutane, section by section, kowane ward ga small animal unit, ga large animal unit, ga small ruminant unit, ga avian unit, canine unit, unit unit dai, inda za ka je da ka kai dabbar ka, ka san da cewa asibiti ka je. Yana nan yana ƙoƙarin Ginawa duk suna nan. Yanzu haka ma labarin da muke ji, kai har kwangila ma an bayar, aiki kawai za a fara. Akwai abubuwa da dama wanda mai girma gwamna yake da ƙudurin yi gefen wato cututtuka, ko in ce asibitotan dabbobi, ko kuma gefen lafiyar dabbobi, wanda in ma ka ce za ka ci gaba da faɗin su, babu lokaci.
Babu lokaci. To, kasancewar lokaci na hararen mu, zan iya cewa cikin minti 2, wani saƙo gare ka ko za ka rufe da shi?
To, kafin in yi wannan, akwai cuta guda wadda na so in yi magana a kanta.
To, bismillah.
Ita ma tana da haɗari, mutane ba su sani ba. Ga kyanwa ake samun ta, wato musoshi.
Okay, Musa.
Eh, za ka ga kamar yadda na ce, haka kawai lafiya lau, ba wani dalili, sai a ce mace ta samu ɓari, cikin ta ya zube. Na ce maka daga dabbobi.
Daga dabbobi.
Ita ma musa tana da wata ƙwayar cuta wadda wannan ƙwayar cutar in dai akwai ta ga jikin musa, ga gashin musa ake samun ta. In dai mace na da ciki, kai wani lecturer namu da yana mana lecture ta lokaci ya ce, kai ko zanin matarka ko zanin mace ya gogi gashin musan nan, to cikin ta sai ya zube.
ya goga Sani da yawa ba sani.
Ba sani ba. Ana kiranta toxoplasmosis. Toxoplasmosis ga gashin musa zaka ga ake ganin ta. Kuma yawanci zaka samu musa da ke da wannan ba ta ma nuna wasu alamomin rashin lafiya wasu lokutan, amma haka kawai sai a samu mace ta zo cikin ta ya riga ya zube, kuma babu wasu dabbobi gidan, musa kawai ce gidan. To in dai akwai musa gidan kuma babu wani dalili aka ga cikin mace ya zube, to ka gano dalilin, musa ce. Dan haka ya kamata mata su sani, duk lokacin da ya zamo mace tana da ciki, to ko irin kusancin nan da mace take da shi da musa ya ɗan ragu. Ka san babu wanda ya kai mata kusanci da musa. So mafi yawa wasu matan da suke samun matsala ta zubewar ciki a dalilin musoshi ne. Saƙona na ƙarshe shine, kamar yadda muka yi bayani, mutane ya kamata su sani lafiyar dabbobi lafiyar al'umma ce. Duk lokacin da dabbobi ba su da lafiya, wallahi mutane ba su da lafiya. Don haka sakacin da ake yi na a ƙiba lafiyar dabbobi muhimmanci, to yanzu an wuce wannan lokacin. Duniya gaba ɗaya yanzu hankalinta ya dawo a gefen lafiyar dabbobi, domin sun gano cewa the only solution da ake da shi na kare lafiyar mutane shine a kare lafiyar dabbobi. Once ba a kare lafiyar dabbobi ba, wallahi ba a shirya kare lafiyar mutane ba. Da haka kiran mu anan shine ga gwamnati. Gwamnati tana ƙoƙari sosai, amma ƙarin kira, bature Bahaushe yana cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Ƙarin kiran mu ga gwamnati shine gwamnati ta ƙara mayar da hankali sosai ga lafiyar dabbobi. Yadda aka ba lafiyar mutane muhimmanci, to ina iya cewa lafiyar dabbobi ta a ba ta muhimmanci fiye da ta mutane, domin sai da lafiyar dabbobi ne za a samu lafiyar mutane. Na biyu, mutane su san da yadda za su riƙa zama da dabbobinsu, su daina wato ƙyale dabbobinsu gida duk lokacin da dabbobi ba su da lafiya, domin ta iya yiwuwa wato wannan rashin lafiya rashin lafiya ce mai haɗari wadda za ta iya jefa rayuwarka da rayuwar iyalinka cikin haɗari. Da haka duk lokacin da ka ga rashin lafiya ko ni kankanta ta ga dabba, ɗauki dabban nan ka yi sauri ka kai ta asibiti. A daina bi wannan masu yawo cikin anguwa suna cewa a kawo dabbobi mara lafiya a yi musu allura, a bada 200, 300. Wannan kasuwanci ne suke yi. Duk lokacin da dabba ba ta da lafiya, akwai asibiti wadda gwamnati ta ware domin kula da waɗannan dabbobi mara lafiya. Kuma kowace local government, mai girma gwamna yana nan yana shirin gina wannan asibiti, ba cikin garin Gusau ba, kowace local government. Don haka baka da excuse na cewa babu asibiti local government ɗin. Kuma fatan mu shine nan gaba ba ma local government ba, mai girma gwamna ya gina asibitotan nan kowace unguwa. Yadda ake da primary health care, so a samu primary animal health care kowace unguwa, don dai a sauƙaƙe ma mutane kuma a kula da lafiyar dabbobin yadda ya kamata. Duk aka yi haka, to insha Allah ina gaya maka za a samu wato ingantaccen lafiyar mutane. Kuma jihar Zamfara da aka sani da tattalin arziki na kiwo, wannan tattalin arzikin zai dawo har a ci gaba da alfahari da jihar Zamfara a Najeriya da duniya baki ɗaya a gefen Tattalin arziki na dabbobi.
To abin da nan mance, dakta, ban faɗi ba, kasancewar kusan ita rayuwar ga ba da za a yi mu yi ta ba tare da mun mu'amala da nama ba. Dole ne kusan wani abu ne wanda dole ne kusan in mutum bai ci shi yau ba, gobe sai ya ci shi. Kuma za mu ga yadda ake sayar da nama barkatai a cikin garin Gusau ko kuma jihar Zamfara ko kuma wurare daban-daban. Za mu iya cewa waɗannan wuraren shinge da wurare da muke ganin joint joint da ake sayar da, kusan daga wuraren ku naman ne ke fitowa, ko ku kuna da masaniya, ko akwai matakan da kuke ɗauka in ya kasance ba a wuraren ku ake yanka ba ne, ko dai ya abun yake? Ina son masu kallon mu sauran mu san cewa yadda abubuwan suke tafiya, saboda ni kaina abubuwan na bani mamaki. Sai dai kawai in ga mutum wani bi ya kawo nama a wuri, ina yanka shi abatuwa, ina in dai ya iya gyara shi, ya iya suya da yaji da mai, sai a ce ma kila nashi ya fi daɗi, ko da kila ya bi hanyar ma da bai dace ba, wanda kila ma ya bi kila ba in bai wancan ya fi shi iya soya, tunda ba a gane ba.
Shi yasa wato tun farko nace maka mafi yawan naman da mutane ke ci ba lafiyayyen nama ba ne. Saboda mafi yawan naman da ake sayarwa za ka samu ba daga abatuwa ake fitowa da shi ba. Nan cikin garin Gusau akwai slaughter slab, slaughter slab suna da yawa wanda babu likitocin dabbobi wajen. Kai wallahi in na rantsi maka akwai wuraren da hammushin nama suna sayan ma mutane.
Ko kwanakin baya na ga kaya da wani dabba da kuma irin yadda
Wallahi. Dubarar da suke yi, wato idan dabba ta mutu gida, za su yanke ta. In suka yanke dabban, sai su ɗebo gishiri sai su shafa wurin da aka yanka ɗin. In aka shafa gishiri, jini zai hito. Da haka tun da sassafe sai a ɗauki dabbar da baro a tura ta a kai ta wurin da ake sai da dabbobi, cewa ga ta nan jiya cikin dare ta kasa sai mun ka yanke. Sai a kwahe ta a sayar ma mutane.
Wani ya Ya ga arha.
While mushi ne. Ya ga arha. Akwai su da yawa. Don haka kiran da muke yi har yanzu, gwamnati ita ke da wannan haƙƙin. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki ga duk wuraren da ake yankan dabbobi. Wasu a rufe su, wanda kuma za a Inganta, a inganta su, kuma a kai ƙwararrun likitoci wurin domin su riƙa kula da naman da za a riƙa sayan ma mutane su ci.
inganta. Tunda ko a nan Gusau na ga akwai irin kamar wuraren FCET Damba.
Ga sunan su Gwaza, su Tsunami da sauransu.
Gashi nan Gwaza, Duk wurare ne wanda sai Akwai dabbar da ma kila bata isa yanka ba ka'ida.
Duk wurare ne. Ƙwarai.
Na san kila a likitance akwai kila bata zama enough mature ba, amma ka ga an kada ita an yanke.
Sosai, sosai. sosai. Ƙwarai.
Ban sani ba ko akwai wannan tsari ko dai ko wace dabba ana yankewa.
A'a, ai wato dabbar da za a yanke ga ƙa'ida fa, ko nan abatuwa ɗin, ga ƙa'ida akwai abin da muke kira antemortem examination, wato da postmortem examination. Ga ƙa'ida babu dabbar da za a yanka sai dabbar da likita ya yi signing cewa wannan dabbar ta isa a yanka ta, a yanka ta. Ga ƙa'ida ba za a yanka dabba ba sai ta yi aƙalla 24 hours abatuwa. Aƙalla awa 24 sai ta yi su abatuwa. An aje ta, an yi monitoring nata, likitoci sun kula da ita, sun duba ta, sun ga ingantacciyar lafiyar ta cewa ya kamata a yanka mutane su ci, sannan sai a yanka. Bayan an yanka din kuma likita ya duba naman shi kanshi. So amma za ka samu dabbobin ma da za a yanka da daddare za a kai su abatuwa.
Da daddare.
Da daddare za a kai su abatuwa. Safiya na wayewa yankewa kawai za a yi a kai wa mutane su ci. To wai wannan ake wanda ma ake kaiwa abatuwa, su wanda ba a kaiwa abatuwa Allah ɗaya sanya ake yi.
ake Allah ka san yadda ake ci.
Don haka kira da za mu yi ga gwamnati shine gwamnati ta sa ido. Wallahi rashin lafiyoyin da mutane ke ɗauka ta hanyar nama ba ƙanana ba.
To amma abin da ke so ka sani, dakta, a ƙasar mu nan Najeriya ko jihar Zamfara, Najeriya ma zan ce, kusan abin da ya shafi harkar lafiyar dabbobin kusan zan iya cewa ta yi ƙaranci, in bacin ma yanzu da abubuwan suka fara awareness da aka samu da sauransu. Zan iya cewa kusan gwamnati wurin hankalinta ma bai ma kawo nan ba.
bai kawo
Wani magana yake yi, to dabban mi.
To amma Bari in tambaye ka.
Wani magana yake yi baya. Misali wai tunanin mutane.
Bari in tambaye ka.
Wanda ka irin haɗorin da ka faɗi wayanda muddin dabbobi ba su da lafiya, to muna cikin haɗari.
To bari in tambaye ka. Yanzu don Allah za ka haɗa lafiyar mutane ta Najeriya da lafiyar mutane ta Saudiya?
Ina.
Za ka haɗa lafiyar mutane ta Najeriya da lafiyar mutane ta UK?
Ina, ba su haɗuwa.
Ko lafiyar mutane ta Najeriya da ta mutane ta USA?
Ina.
Ba su haɗuwa ko?
Ba su haɗuwa.
Me yasa?
Ansa guda ce. Saudiya, in ka je Saudiya ka ga yadda ake kula da lafiyar dabbobi, za ka yi kuka da idanunka. Yadda ake kula da lafiyar dabbobi Saudiya, ko mutanen Najeriya ba su samu. In ka je asibiti Saudiya ta dabbobi, wallahi za ka samu wace asibiti ce babba Najeriya? National Hospital.
Abuja.
To wallahi wata karamar asibiti guda ta dabbobi ta Saudiya za ka samu ta hi National Hospital kyau ta mutanen Najeriya. Don haka yadda suke kula da lafiyar dabbobinsu ya bambanta da yadda suke kula da lafiyar mutane. Don haka dole mutane su yi lafiya can.
Don su yi lafiya.
To muku hana reverse is the case. Don haka shi yasa kullum outbreak ake samu.
Outbreak.
Yau cholera ta barke, gobe kaza ya barke, kullum abin da ake samu cases na outbreak ake samu saboda ba a kula da lafiyar dabbobi ba.
Cases, cases, To.
To in dai muna son mu ma mu koma kamar su, mu samu ingantacciyar lafiya kamar Saudiya, mu samu ingantacciyar lafiya kamar Dubai, UK, US da sauransu, to mu ma mu kula da lafiyar dabbobi.
To sai ya kasance ma ita ka cokan an maku ma'aikata. Ma'ana ya zama to akwai ministry. Yanzu nan za a iya cewa abin da ya shafi harkar ku ta likitocin dabbobi kusan Department ne.
Department ne muke da shi.
Za a iya cewa a Ministry of Agric ne ko a Ministry of Health ake Bai kamata a ce akwai Ma'aikata wanda a ce kila wannan wannan ES ne, wannan kaza
Department ne muke da shi. Can ake rabawa. Akwai ma'aikata. Daga cikin reforms din da daga cikin reforms din da mai girma gwamna ke son yi, wanda labari ya kawo muna yanzu haka, mai girma gwamna yana ƙoƙarin yin ministry mai kula da wannan.
Duk da yake akwai gwamnati da ta wuce ta Bello Matawalle.
Ta yi.
Ya ɗan yi ƙoƙari, to amma mu sani kila wannan siyasa ce, ka san ana so a ɗan ƙara, in ya zamanto effort ɗin ba da gaske ake da ƙarshe ko an fara zai lalace.
Kwarai da gaske.
Duk da yake akwai wani Spiro, kuma former commissioner of education, Spiro, wanda aka A can har permanent secretary an yi.
Wannan siyasa ce kamar yadda Ya yi commissioner wurin.
Duk da yake wannan gwamnati da ta zo sai ta yi roshe kuma ta yi wasu gyare-gyare, ta rage da sauransu. To da ƙarshe, dakta, wani sako gare ka?
Sako na har yanzu guda ne, kuma ga gwamnati. Domin wanga duk waga fafutuka da muke yi, idan gwamnati bata shigo ciki ba, ka san ba inda za a ji.
Gaskiya ne.
Har yanzu saƙonmu guda ne ga gwamnati, shine ta inganta lafiyar dabbobi. Wallahi in gwamnati ta inganta lafiyar dabbobi, to ba dabbobi ta inganta ba, wallahi al'umma ta inganta. Domin bayanin da ni yanzu na kaɗan daga cikin haɗarin cututtukan dabbobi ga mutane, duk wanda ya ji ya kamata hankali ne ya tashi.
Gaskiya ne.
To wallahi ban kwaɗi 1 over 10 ba. Da haka gwamnati ta inganta lafiyar dabbobi, kuma gwamnati ta sa ido sosai akan kalan naman da mutane ke ci.
Su ma al'umma su sa ido.
Kuma su ma al'umma su sa ido ga kalan naman da suke ci.
Ba za su zara ido ba kawai su ce dan
Kwarai, mutane su sa ido da wani kalan nama za su siyi.
In sun ka ga abin da bai ba su kai ƙara.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, shine kira na ga al'umma.
To muna godiya, dakta, bisa ga wannan dogon tattaunawa da muka yi akan abin da ya shafi haɗarin cutukan dabbobi masu yaɗuwa ga al'umma, kuma mun ji kaɗan daga cikin yadda ka faɗi abu ne ya san maudu'in mai faɗi ne, in za mu ce za mu tattauna to na san kila har gobe za mu iya kaiwa, amma dai mun san kaɗan mai albarka ya fi kaɗan mara albarka, ko ba haka ba?
Sosai. Sosai.
To masu kallon mu, sauran mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da ƙwararren likita kuma mai magana da yawun ƙungiyar masu dabbobi ta jihar Zamfara, Honorable Dr. Kakau Dalla Dalla. Ɗan kai ɗaya, mun ji daɗin gayyata ka da muka yi, kuma da fatan nan gaba idan muka ƙara gayyato ka, insha Allah za ka ƙara tufa albarkacin bakinka akan wani maudu'i domin faɗakar da mutane, ilmantar da su da kuma nishaɗantar da su.
Insha Allah. Insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.